Mala'iku sukan yi shigan bultu, suna iya shigan mutane, su shigo cikin mutane. Wannan ya faru haka maimaice. Mala'iku sukan yi shigan ɗan adam, sai su zo ma ɗan adam don su isar da wani saƙo. Misali, lokacin Annabi Dauda alaihi salam. Annabi Dauda mutum ne mai adalci. In ba mu manta ba, sunan baban Dauda Imsha alaihi salam, Annabi Dauda ibn Imsha. To shi Annabi Dauda ga babansu su 19 ne, kuma shine ɗan auta. Sai ya zamo lokacin da aka aiko Ɗaluta da Jalut suka hau faɗa, yaƙi ya kaure tsakanin Ɗaluta da Jalut. Aka ce ai babu wanda zai kashe Jalut sai shi Annabi Dauda, sai cikin ɗiyan Imsha za a samu wanda zai kashe shi. Aka zo wajen Imsha ya ba da ‘'ya'yansa, ya tura 17, ya ɓoye ɗayan, ma'ana shi Annabi Dauda. Aka zo duk aka jaraba, aka ga ba su bane. Aka ce ka dai fito mana da na 19. To ya ce na 19n yaro ne. Aka ce shi ake nufi. Ana zuwa, Annabi Dauda ƙwararre ne wajen harbi da kibiya. An ce in ya auna kibiya ta baya, in ya harba sai ya buge abin saboda ƙwarewansa. Don haka sai aka tafi. To shine Allah ke cewa wa qatala Dawud Jalut.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض.
Barakallahu fik. To alhamdulillah, bismillah, barakallahu fik. Na'am, Allah ta'ala yake cewa fahazamuhum bi idhnillah. Allah ya ruguje wannan runduna da yardan Ubangiji. Wa qatala Dawudu Jalut, Annabi Dauda ya kashe Jalut. Wa atahu Allahul mulk, sai Allah ya ba Annabi Dauda mulki. Shine tukuicin da aka mai. Kamar yanzu a jami'an tsaro, wanda duk ya fi ƙoƙari akan samu wani mukami a ƙara mai. Annabi Dauda sai Allah ya bashi kyautan annabta, gashi sarki, gashi kuma annabi. To sai ya ci gaba da wannan mulkin. Shi ma sai Allah ya bashi 'ya'ya guda 19. Ƙaramin su shine Annabi Suleiman. Kuma shi Annabi Suleiman alaihi salam kuma shine yayi mulki akan na babansa Annabi Daud. To abin da ya sa muka ɗauko kisan Annabi Dauda, mala'iku da suke shigan bultu. Sai ga mala'ika ya yi shiga ta ɗan adam. Shi Annabi Dauda majalisi majalisi yake zuwa yana jin hiran da ake yi. In ya ji an yi suka akan mulkinsa, sai ya ƙoƙari ya gyara. Ya baza 'yan jarida a je a lalabo mai ina matsala take, ba a samu matsala ba. To sai ya tafi majalisa can inda ba a san shi ba ya zauna, a gama hira, ya yi ta harbo maganganu na gwamnatin Dauda, sai ya ji gaba ɗaya al'umma suna yabonta. To ya gama, yana kan hanya, sai kawai sai ga mala'ika suna tafiya suna tattaunawa. Sai ke ce masa, wai malam, yanzu me zaka ce game da mulkin Dauda? Sai ce kai, mala'ika sai ce Dauda ai babban mutum ne, annabin Allah ne, kuma gashi basaraki, mulki kan ai sai godiya, sai dai matsalan Annabi Dauda guda. Sai ce to yana da matsala? Ya ce yana da matsala guda. Me matsala ta? Ya ce bai da sana'an yi, cikin baitul mali yake cin abinci, cikin baitul mali musulmi ne yake cin abinci. Sai ce gaskiya ne. Ai daga wannan hiran da Annabi Dauda ya koma gida, sai ya yi alwala, ya kabbarta sallah. Da ya faɗi sai ya ci gaba da ma Allah kuka, yana kuka, yana kuka, sai da Allah maɗaukin sarki ya bashi sana'ari. Shine Allah ke cewa wa allamnahu.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Na'am. Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum. Muka sanya masa, muka bashi sana'an saƙa tufafi. Kullum yana saƙa rigan sulke guda. Wannan rigan sulke idan Annabi Dauda alaihi salam ya saƙa ta, wato sai ya sayar. In ya sayar da rigan sulken, sai ya zamo ya raba kuɗin kashi guda a ci a gidansa, guda ya rarraba ma talakawan anguwa, guda kuma a kai baitul mali. To a nan Annabi Dauda alaihi salatu wasalam sai aka sanar da shi sana'a. To kaga akan wannan ya kamata mu riƙe, kada ka zamo baka da sana'an yi. Wallahi duk wanda ya rayu bai da sana'an yi, to zai rayu cikin walakanci. Dole ne ya zamo kana da wata sana'a da kake samun abin da zaka ci ka sha a ciki. Wannan mutum ya yi ƙoƙari.
Akan wannan al'amarin sai ka ga hankali ya kwanta. Yadda za a samu fadanci da wasu al'amura, to ba za a samu ba gare ka. Yanzu za ka ga wani a wajen gaisawa da kai ma sai ka ga bara ya shigo. Gaisawa fa za a yi, amma sai ya yi maka bara. Ka je yana ta ma uwayenka addu'a, Allah ya ji kan babanka wani, Allah ya masa kaza. Kai ma kana da baban, ai sai a haɗa su biyu a yi musu addu'a. Eh, sai ka haɗa da babanka da babana, Allah ya musu rahama. To kaga anan ka samu kubuta kenan. To shi wannan al'amari yana ba da haka, rashin sana'an yi wato sai ya kawo ma mutum irin wannan waƙa'i kuɗin, yana kawo ma mutum irin wannan. Don haka wajibi ne kowa ya yi ƙoƙari ya nemi sana'a. Kuma jama'a, ga lokaci yayi a wannan wata Allah maɗaukin sarki yana karɓan addu'o'in bayi. Hadisi ne ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce addu'an mutum uku Allah bai mayar da su. A ciki sai ce da'awatu sa'im, addu'an mai azumi, da da'awatul musafir, sai addu'an matafi, sai kuma da'awatul mazlum, wanda aka zalunce shi. Ko da mutumin banza ne, in ka zalunce shi, sai Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addu'an nan da ya maka. Don haka kada mu yi wasa, yanzu ne lokacin da ya kamata mu yi fadanci ga Ubangiji. Kaga anan mala'ika ne ya tafi wajen Annabi Dauda da suran wa? Da suran ɗan adam, kuma ya isar da wani irin sako da ake so ya isar. Wannan kam mala'iku suna wannan al'amari fauqal addi wa fauqal hasar wa fauqa tafakkuril mutafakkiru. Shi yasa ake cewa ba fa duk wanda mala'ika ya zo mai bane annabi. Idan ko da duk wanda mala'ika ya zo mai annabi ne, to mala'iku sun yi hulɗoɗi da mutane mabambanta a jiya da yau da gobe ma in Allah ya kai mu. Allah duk yana iya turo su a irin wannan siga, kuma su zo su yi abin da za su yi kuma su tafi. Su annabawa manyan bayin Allah ne wanda Allah ne kawai ya zaɓe su. Ba wani aiki za ka iya yi ka zama annabi ba. Allah Ubangiji ka ba mu albarkan annabawa. يقول تعالى ذكره: وما جعلنا الرسل الذي أرسلناهم من قبلك يا محمد صلى الله عليه وسلم. Allah yake cewa waɗanda muka aiko manzani kafin kai, ila umamil madiya, zuwa ga al'ummomi da suka gabata, qabla ummatika, kafin al'ummanka, jasadan, suna da jiki, jikukuna ne, la ya'kuluna ta'am, wato ba su cin abinci. Allah bai taba cewa haka ba. Allah ya ce wa ma ja'alnahu, wa ma, wannan ma din ita ce ta kore wannan magana. Allah ya ce ba mu taba aiko wasu manzani kafin ka waɗanda jikukuna kawai suke da shi amma ba su cin abinci ba. Ya ƙulu lam naj'alhum mala'ikatan, ba mu taɓa sanya su mala'iku ba, don su mala'iku ga jiki amma ba su cin abinci. La ya'kuluna ta'ama, mala'iku ba su cin abinci. Walakin ja'alnahum ajsadan mithluka, kuma ga su suna da jiki kaman ka, suna da jiki kaman ka. A wa anta, amma kai, ta'kulu da'am, kai kana cin abinci. To kaga anan wannan hukunci ne na Ubangiji. Da Ubangiji ya halicci dan adam, kawai sai ya ɗora ma ɗan adam wani aiki guda. Aikin nan guda mai wahala shine Allah maɗaukin sarki sai ya ɗora ma ɗan adam wato ciki. Allah sai ya rinjaye ka da ciki kawai. Bayan an gama halittar mutum, an bashi komi, sai Allah ya ce to tafi ka karata da cikinka. Duk faɗi tashin nan da muke ta yi fa na ciki ne ƙwarai. Wa alam bi anna asala kulli dhil afati hubbur riyasati wa darhul ati, hubbur riyasati wa hubbur dirhami wa da'atun nisa'i aidan fa'alami. Wato son kuɗi ba ƙaramin halakar da bawa yake yi ba. Shi son kuɗi yana halakar da bawa matuƙar gaske. Don haka wajibinmu ne wato mu yi ƙoƙari. Na'am, ba shi waje, ka ba shi waje. Na'am, a ba shi man Jamil waje zama. Na'am, wato su waɗannan mala'iku, wato su mala'iku ba su ci ba su sha, amma shi ɗan adam sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kawo, wato sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya halicce shi yana ci yana sha. Ahlan wa sahlan bika, masha Allah, barka ba. Wannan ci da suke yi suna sha, wannan wani umurni ne na Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma haka Allah yake so ya gamu. Ka ci ka sha, amma kuma ba za ka iya kaiwa mala'ikan ba. Kaga wannan haka Allah ya tsara maka wannan al'amari, kuma ba yadda ka iya da hukuncin Ubangiji subhanahu wata'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول، a bashi haka nan kawai, shi wannan a sashi nan, shi wannan a bashi. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana na Talata, 15 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anbiya, muna farko farko. Jiya mun karanta wannan aya, amma dai yau akwai bukatan sai mun sake maimaita ta saboda karkarin bayanin da ba mu kare ba. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya haskaka mana. Za mu tashi aya ta 6 insha Allah. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Barakallahu fika. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan. Ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko wasu ba gabanin kai face mazaje ne, yuha ilaihim, da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu wahayi. Ana karanta shi da nuha ilaihim ko yuha ilaihim. La mala'ikatan, ba a taba aiko mala'iku ba. Su suna cewa inda gaske annabi manzo ne, to su ga Allah ya aiko mala'iku mana. Sai Allah ya ce fas'alu ahla dhikri, ku tambayi ma'abuta ilimi, ay al ulama bit tawrati wal injil, waɗanda suka san at-taura da injila, in kuntum la ta'lamun, in dai har ku ba ku sani ba. Anan an ba ilimi tambari, an ba ilimi muhimmanci. Don haka duk abin da za mu yi ba ilimi ba ne, to ƙarshen ta nadama za mu yi. Ana buƙatar mu ƙarar da rayuwarmu gaba ɗaya wajen ilimi. Ya Allah yake cewa in kuntum la ta'lamu, in ba ku san wannan ba, fa innahum ya'lamunahu, su kan malamai sun sani, su kan malamai sun sani. Wa ma ja'alnahum jasadan, ba mu sanya su jikukuna ba, la ya'kuluna ta'am, wato waɗanda ba su cin abinci. Su waɗannan manzanin ba mu ce jiki ne wanda bai cin abinci ba, don Allah yana iya kera jikin kuma bai cin abinci kamar mala'iku. Wa ma kanu khalidin, kuma ba mu ce su dawwamammu ba ne, ba za su mutu ba. Za su yi ta tambaya cewa ah, ya za a yi kuma a ce annabi bai da lafiya? Ya za a ce annabi na zuwa kasuwa? Ya za a ce annabi na cin abinci? Allah ya ce to ka gaya mana, an taɓa yin wani annabin da ba haka yake ba? Summa saddaqnahumul wa'ada, sa'annan Allah ya ce muka gaskata musu alkawari bi in ja'ihim, da ba su nasara, fa anjaynahum, muka tseratar da su, wa man nasha, da waɗanda muka so mu tseratar, ai almusaddiqina lahum, waɗanda suka ba da gaskiya da su. Wa ahlakana almusrifin, muka ƙaryata, wato muka halakar da maƙaryata daga cikin su, almusrifina, mabarnata. Allah maɗaukakin sarki ya taimaki annabawansa, kuma masu adawa da waɗannan annabawa subhanahu wata'ala ya nuna musu gajiyawansu. Duk lokacin da ka ce za ka yi jayayya da gaskiya, to a ƙarshe ita fa gaskiya, waton ba a kayar da gaskiya, sai dai a bata wahala, amma a ƙarshe ita gaskiya ita ce ke cin nasara. Ya Allah ta'ala, waton Allah subhanahu wata'ala yana cewa zikiruhu li nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalna qablaka ya Muhammadu rasulan ila ummatin min al-umamil madiya. Ya kai annabi Muhammadu, ba mu taba aiko wani annabi ba daga cikin al'ummomi da suka gabata, allati khalat qabla ummatika, Waɗanda suka wuce kafin al'ummanka, illa rijalan, face mazaje ne muka aiko, mithilahum, mazaje kaman su, nuhi ilaihim, mun yi musu wahayi, ma nuridu an nuhiyahu ilaihim, abinda muka so mu yi musu wahayi da shi, min amrina wa nahayina, na daga al'amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar. La mala'ikatan, Allah ya ce ba mala'iku muka turo ba. Fama za an karu min irsalina laka ilaihim? To ku me kuke inkarin Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kuke cewa ai kamata ya Allah ya aiko annabi ya zamo mala'ika ne, Allah ya aiko kaza ya zamo kaza ne? Allah ya ce to me inkarin ku? An taba aiko wani? Da a ce an taba aikowa ne, yau ba aiko ba, sai ku yi inkarin haka. Wa anta rajulun kasa'irir rusul, Allah ya ce kai Annabi Muhammadu namiji ne kaman sauran manzanni, allazina qablaka ila umamihim, waɗanda suka kasance waton kafinka daga al'ummominsu. Fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. To ku tambayi waɗanda suka sani in har ku ba ku sani ba. Yaqulu lil qa'ilina li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi tanajihim bainahum, ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ganawa da suke yi, hal hadha illa basharun mithlukum? To wai wannan ya ma zama face mutum ne fa irin ku. Fa in ankartum, idan kuka yi masa musu, wa jahiltum amra rusul, kuka jahilci al'amarin manzani, allazina kanu min qabli Muhammadin sallallahu alaihi, waɗanda suka kasance kafin zuwa Annabi Muhammadu, falam ta'lamu ayyuhal qauma amrahum insan kanu am mala'ika. To tambayan da za a yi muku, in kun ci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan me ba aiko mutum? Wannan tsakanin su suke tattaunawa. To ai kuma za mu iya tambayan kawukanmu mu ce ai kafin annabi ba a taba aiko wani mala'ika ba, a'a, ko aljani, a'a, mutane Allah yake aikowa. Sai Allah ya ce to fasalu ahla zikir, ay ahlal kutubi min at-taurata wal injila ma kanu yukhbirukum anhu. Wato ma'abuta at-taura da injila dama su suke ba ku labari. To ma'abuta at-taura da injilan nan su ne ma'abuta ba da labari ga duk abin da ake buƙata. Wato anan yana nuna mana martaban ilimi. Duk abin da ya shige wa mutane duhu, to sai a ce fasalu ahla zikir, ku tambayi waɗanda suka sani. Idan kuka tambayi waɗanda suka sani, to za su ba ku labari, za su ba ku labari akan wannan. Yace haddathana Bishrun qal fana Yazidun qal sana Sa'idun an Qatada qawluhu fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Yaqulu fas'alu ahla at-taurat wal injil, ku tambayi ma'abuta at-taura da injila. Qala Abu Ja'far arahu ana qala yukhbirukum anna rusul kanu rijalan ya'kuluna at-ta'am wa yamshu fil aswaq. Manzani sun kasance suna cin abinci kuma suna tafiya cikin kasuwanni. To kaga anan cewa sai Allah ya aiko manzo mai iri kaza, mai iri kaza, wannan babu dalili a cikin waɗannan al'amura da kuke faɗa. Sai Allah ya ci gaba ya ce wa ma ja'alnahum jasadan, ba mu kuma sanya musu wani irin jiki da la ya'kuluna ta'am, ba su cin abinci, wa ma kanu khalidin, kuma su ba su zama masu dawwama ba. Wato su annabawan Allah ba dawwama suke yi ba, kamar yadda jiya muka fara bayanin cewa duk annabin da zai yi wafati, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo masa wato da saƙo cewa yana buƙatan tafiya yanzu ko bai buƙata a jinkirta masa. In mu ɗauki kisan Annabi Musa, za mu ga haka ta faru. In muka ɗauki kisan Annabi Ibrahimu alaihi salam, za mu ga ta faru. Domin su mala'iku sukan yi shigan bultu, suna iya shigan mutane, su shigo cikin mutane. Wannan ya faru haka maimaice. Mala'iku sukan yi shigan ɗan adam, sai su zo ma ɗan adam don su isar da wani saƙo. Misali, lokacin Annabi Dauda alaihi salam, Annabi Dauda mutum ne mai adalci. In ba mu manta ba, sunan baban Dauda Imsha alaihi salam, Annabi Dauda ibn Imsha. To shi Annabi Dauda ga babansu su 19 ne, kuma shine ɗan auta. Sai ya zamo lokacin da aka aiko Ɗaluta da Jalut suka hau faɗa, yaƙi ya kaure tsakanin Ɗaluta da Jalut. Aka ce ai babu wanda zai kashe Jalut sai shi Annabi Dauda, sai cikin ɗiyan Imsha za a samu wanda zai kashe shi. Aka zo wajen Imsha, ya ba da ‘'ya'yansa, ya tura 17, ya ɓoye ɗayan, ma'ana shi Annabi Dauda. Aka zo duk aka jaraba, aka ga ba su bane. Aka ce ka dai fito mana da na 19. To ya ce na 19n yaro ne. Aka ce shi ake nufi. Ana zuwa, Annabi Dauda ƙwararre ne wajen harbi da kibiya. An ce in ya auna kibiya ta baya, in ya harba sai ya buge abin saboda ƙwarewansa. Don haka sai aka tafi. To shine Allah ke cewa wa qatala Dawud Jalut.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض.
Barakallahu fik. To alhamdulillah, bismillah. Barakallahu fik. Na'am, Allah ta'ala yake cewa fahazamuhum bi idhnillah. Allah ya ruguje wannan runduna da yardan Ubangiji. Wa qatala Dawudu Jalut, Annabi Dauda ya kashe Jalut. Wa atahu Allahul mulk, sai Allah ya ba Annabi Dauda mulki. Shine tukuicin da aka mai. Kamar yanzu a jami'an tsaro, wanda duk ya fi ƙoƙari akan samu wani mukami a ƙara mai. Annabi Dauda sai Allah ya bashi kyautan annabta, gashi sarki, gashi kuma annabi. To sai ya ci gaba da wannan mulkin. Shi ma sai Allah ya bashi 'ya'ya guda 19. Ƙaramin su shine Annabi Suleiman. Kuma shi Annabi Suleiman alaihi salam kuma shine yayi mulki akan na babansa Annabi Daud. To abin da ya sa muka ɗauko kisan Annabi Dauda, mala'iku da suke shigan bultu, sai ga mala'ika ya yi shiga ta ɗan adam. Shi Annabi Dauda majalisi majalisi yake zuwa yana jin hiran da ake yi. In ya ji an yi suka akan mulkinsa, sai ya ƙoƙari ya gyara. Ya baza 'yan jarida a je a lalabo mai ina matsala take, ba a samu matsala ba. To sai ya tafi majalisa can inda ba a san shi ba ya zauna, a gama hira ya yi ta harbo maganganu na gwamnatin Dauda, sai ya ji gaba ɗaya al'umma suna yabonta. To ya gama yana kan hanya, sai kawai sai ga mala'ika suna tafiya suna tattaunawa, sai ke ce masa, wai malam, yanzu me zaka ce game da mulkin Dauda? Sai ce kai, mala'ika sai ce Dauda ai babban mutum ne, annabin Allah ne, kuma gashi basaraki, mulki kan ai sai godiya, sai dai matsalan Annabi Dauda guda. Sai ce to yana da matsala? Ya ce yana da matsala guda. Me matsala ta? Ya ce bai da sana'an yi, cikin baitul mali yake cin abinci, cikin baitul mali musulmi ne yake cin abinci. Sai ce gaskiya ne. Ai daga wannan hiran da Annabi Dauda ya koma gida, sai ya yi alwala ya kabbarta sallah, da ya faɗi sai ya ci gaba da ma Allah kuka, yana kuka, yana kuka, sai da Allah maɗaukin sarki ya bashi sana'ari. Shine Allah ke cewa wa allamnahu.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Na'am. Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum. Muka sanya masa, muka bashi sana'an saƙa tufafi. Kullum yana saƙa rigan sulke guda. Wannan rigan sulke idan Annabi Dauda alaihi salam ya saƙa ta, wato sai ya sayar. In ya sayar da rigan sulken, sai ya zamo ya raba kuɗin kashi guda a ci a gidansa, guda ya rarraba ma talakawan anguwa, guda kuma a kai baitul mali. To a nan Annabi Dauda alaihi salatu wasalam sai aka sanar da shi sana'a. To kaga akan wannan ya kamata mu riƙe, kada ka zamo baka da sana'an yi. Wallahi duk wanda ya rayu bai da sana'an yi, to zai rayu cikin walakanci. Dole ne ya zamo kana da wata sana'a da kake samun abin da zaka ci ka sha a ciki. Wannan mutum ya yi ƙoƙari akan wannan al'amarin, sai ka ga hankali ya kwanta. Yadda za a samu fadanci da wasu al'amura, to ba za a samu ba gare ka. Yanzu za ka ga wani a wajen gaisawa da kai ma sai ka ga bara ya shigo. Gaisawa fa za a yi, amma sai ya yi maka bara. Ka je yana ta uwayenka addu'a, Allah ya ji kan babanka wani, Allah ya masa kaza. Kai ma kana da baban, ai sai a haɗa su biyu a yi musu addu'a. Eh, sai ka haɗa da babanka da babana, Allah ya musu rahama. To kaga anan ka samu kuɓuta kenan. To shi wannan al'amari yana ba da haka, rashin sana'an yi wato sai ya kawo ma mutum irin wannan waƙa'i kuɗin, yana kawo ma mutum irin wannan. Don haka wajibi ne kowa ya yi ƙoƙari ya nemi sana'a. Kuma jama'a, ga lokaci yayi, a wannan wata Allah maɗaukin sarki yana karɓan addu'o'in bayi. Hadisi ne ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce addu'an mutum uku Allah bai mayar da su. A ciki sai ce da'awatu sa'im, addu'an mai azumi, da da'awatul musafir, sai addu'an matafi, sai kuma da'awatul mazlum, wanda aka zalunce shi. Ko da mutumin banza ne, in ka zalunce shi, sai Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addu'an nan da ya maka. Don haka kada mu yi wasa, yanzu ne lokacin da ya kamata mu yi fadanci ga Ubangiji. Kaga anan mala'ika ne ya tafi wajen Annabi Dauda da suran wa?
Da suran ɗan adam, kuma ya isar da wani irin sako da ake so ya isar. Wannan kam mala'iku suna wannan al'amari fawqa al'addi wa fawqa al-hasar wa fawqa tafakkuril mutafakkiru. Shi yasa ake cewa ba fa duk wanda mala'ika ya zo mai ba ne annabi. Idan ko da duk wanda mala'ika ya zo mai annabi ne, to mala'iku sun yi hulɗoɗi da mutane mabambanta a jiya da yau da gobe ma in Allah ya kai mu. Allah duk yana iya turo su a irin wannan siga, kuma su zo su yi abin da za su yi kuma su tafi. Su annabawa manyan bayin Allah ne wanda Allah ne kawai ya zaɓe su. Ba wani aiki za ka iya yi ka zama annabi ba. Allah Ubangiji ka ba mu albarkan annabawa. يقول تعالى ذكره: وما جعلنا الرسل الذي أرسلناهم من قبلك يا محمد صلى الله عليه وسلم. Allah yake cewa waɗanda muka aiko manzani kafin kai, ila umamil madiya, zuwa ga al'ummomi da suka gabata, qabla ummatika, kafin al'ummanka, jasadan, suna da jiki, jikukuna ne, la ya'kuluna ta'am, wato ba su cin abinci. Allah bai taba cewa haka ba. Allah ya ce wa ma ja'alnahu, wa ma, wannan ma din ita ce ta kore wannan magana. Allah ya ce ba mu taba aiko wasu manzani kafin ka waɗanda jikukuna kawai suke da shi amma ba su cin abinci ba. Ya ƙulu lam naj'alhum mala'ikatan, ba mu taɓa sanya su mala'iku ba, don su mala'iku ga jiki amma ba su cin abinci. La ya'kuluna ta'ama, mala'iku ba su cin abinci. Walakin ja'alnahum ajsadan mithluka, kuma ga su suna da jiki kaman ka, suna da jiki kaman ka. A wa anta, amma kai, ta'kulu da'am, kai kana cin abinci. To kaga a nan wannan hukunci ne na Ubangiji. Da Ubangiji ya halicci dan adam, kawai sai ya ɗora ma ɗan adam wani aiki guda. Aikin nan guda mai wahala shine Allah maɗaukin sarki sai ya ɗora ma ɗan adam wato ciki. Allah sai ya rinjaye ka da ciki kawai. Bayan an gama halittar mutum, an bashi komi, sai Allah ya ce to tafi ka karata da cikinka. Duk faɗi tashin nan da muke ta yi fa na ciki ne ƙwarai. Wa alam bi anna asala kulli dhil afati hubbur riyasati wa darhul ati, hubbur riyasati wa hubbur dirhami wa da'atun nisa'i aidan fa'alami. Wato son kuɗi ba ƙaramin halakar da bawa yake yi ba. Shi son kuɗi yana halakar da bawa matuƙar gaske. Don haka wajibinmu ne wato mu yi ƙoƙari. Na'am. Ba shi waje, ka ba shi waje. Na'am, a ba shi man Jamil waje zama. Na'am, wato su waɗannan mala'iku, wato su mala'iku ba su ci ba su sha, amma shi ɗan adam sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kawo, wato sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya halicce shi yana ci yana sha. Ahlan wa sahlan bika, masha Allah, barka da wannan ci da suke yi suna sha. Wannan wani umurni ne na Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma haka Allah yake so ya gamu. Ka ci ka sha, amma kuma ba za ka iya kaiwa mala'ikan ba. Kaga wannan haka Allah ya tsara maka wannan al'amari, kuma ba yadda ka iya da hukuncin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ce na barka da cikinka. Yanzu duk faɗi tashin da muke yi jama'a, muna neman mu cika ciki ne ba. In cikin nan ya cika shikenan. Shine ma'anan wa alam bi anna asala kulli dhil afati hubbur riyasati wa darhul ati. Son wato shugabanci da kuma kore alkiyama da za ta zo. Hubbur riyasati wa hubbur dirhami, da son shugabanci da son kuɗi, wa da'atun nisa'i aidan fa'alami, da kuma da'a ka faranta ma mata. Duk faɗi tashin da muke yi, me muke so? Mu ga mun faranta ma mata, mun cika ciki, mun gyara gida, amma babu abin da za ka iya tafiya da shi lahira. Shine wa'azin mahaukaci a makabarta. Mahaukaci ya je makabarta, isko ana jana'iza a nan kasan, ana jana'izan wani babban mai kuɗi. Sai mahaukaci ya keto cikin makabarta ya ce, jama'a, me ake a nan? Ce wallahi Alhaji wane ne ya rasu. Sai ce to ku gyara. Sai ya leka kabarin ya ce ya na ga kun yi kabarin ɗan ƙarami, ban ga inda za ku ajiye motocinsa da manyan gidajen na nasa ba, ina za a ajiye su? Ai gaba ɗaya malam sai mutane suka yi zagon. Ya ce ya kamata a ce duk abin da ya mallaka kun kawo inda za a ajiye shi a cikin nan. Kaji mahaukaci ne yake wannan wa'azi a makabarta. Ya Allah ka samu cika da imani. To idan ɗan adam ya mutu, wannan faɗi tashin da kai ta yi a kansa, Ubangiji zai maka hisabi. Sai a yi ta tambayanka, abu kaza da kaje ka samu, ina ka same shi? Abu kaza da kai mai kai? Abu kaza da kai mai kai? Shi yasa rayuwar duniya, wato ita rayuwar duniya ba wata rayuwa bace illa rayuwa ce takaitatta da za a ƙare kuma a ƙara gaba. Abin da ka shuka a nan na alkhairi, to shi za ka je ka girba a can. In baka shuka ba, to ka sani kamar nan duniya ne, wanda ya shuka yana da gona ya samu taki mai kyau, a in kaka ta zai farin ciki. To amma in baka yi ba fa, to babu abin da za ka samu. Da haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala, Allah ka samu ci riba, Allah ka samu ci riba, Allah ka yi mana muwafaka. Sai Allah subhanahu wataala ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum.
لقد
Na'am.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wata'ala ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Haƙiƙa mun saukar muku da littafi wanda cikin littafin nan akwai ambaton ku, ya ma'ashara Quraish, ya ku Qurayshawa, li'annahum bi lughatikum, kuma littafin nan da yaren ku ne aka saukar da shi. Afala taqilu, shin yanzu ba za ku hankalta ba? Fa tu'minuna bihi, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi, kuma ku yi imani da wannan littafin. Ya kamata a ce kun yi imani da wannan littafin. Su Qurayshawa Allah ya gaya musu akan wannan al'amarin, kuma Allah ya mutunta su, ya karrama su, ya kamba masu. Akwai wasu surori guda biyu da muke karantawa cikin Alkur'ani. Wannan surorin abinda suke gaya mana haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna gaya mana ne irin ni'ima da Ubangiji ya yi ma duniya gaba ɗayanta da kuma keɓance su kabilan da annabi yake cikinsu. Sai Allah ya ce alam tara kaifa.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Barakallahu fi. A nan da Allah yake so ya tuna mana ni'iman, in mun zo sai mu karanta su mu ce ba mu jin me surorin suke fa'idantar da mu. Sai Allah ya ce alam tara kaifa, shin baka dibawa ka gani? Ka kalman tara ko ara yana ba da ma'ana ala ta zunnu, kamar can inda Imrul Qais yake cewa ara ummu amrin dam'uha qad tahaddarat buka'an ala amrin wa ma kana asbara. Sai Allah ya ce yanzu baka tuna ba, baka sani ba cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, wani irin aiki ubangijinka yayi ga al'umma ashabul fili, ma'abuta giwaye, shine Abraha. Fada wa arsala alaihim ɗairan ababil. Allah ya ce mun aiko musu tsuntsaye jama'a jama'a, shine an aiko musu waɗannan tsuntsaye su zo su halakar da su. Tarmihim bi hijaratin min sijil, suna ta jefan su da wani bom, wato na bakin ƙarfi. Allah ya sa wannan bom na bakin dutse ana jajjefa ma ashabul fili shi har akai ga an halakar da su baki ɗaya. Sai Allah ya ce faja'alahum ka asfin ma'kul, sai muka sanya su kace karmami ne abin shekewa. Kama ana tambaya Allah, to Allah dan me kai wannan? Sai ce li'ila fi Quraish.
لإيلاف قريش.
Barakallahu fik. Allah ya ce dan Quraish kawai na yi wannan abin. Wannan abu da na yi ba na yi dan wani abu ba, na yi ne kawai dan Qurayshawa. To kaga a nan sai ka dawo cikin nazari kaga shin a Quraish waye isa Allah ya yi don shi? Faɗin ka li'ila fi Quraishin daidai ne da ka ce li'ila fi Muhammadin. Ai don Annabi Muhammadu Allah ya yi wannan aikin. To kaga nan ya kamata duk musulmi ya zamo yana tunawa da wannan gagaruman ni'ima da Allah ya mishi. Idan za ka ci abinci, to ya waje baka tuna da manzon Allah, don shi ya koya maka yadda ake cin abinci. Cin abinci ba ya waje baka tuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka sha ruwa, ka tuna da manzon Allah, ya koya maka yadda ake shan ruwa. Idan za ka sa sutura, ya kamata ka tuna da manzon Allah, ya koya maka yadda ake sa sutura. Idan za ka sa wando ko riga ko hula, manzon Allah ya koya maka. Haka idan za ka cire waɗannan, shi ma ya koya maka. Takalmi wannan in da ka sa, annabi ya koya maka kafan dama ake fara sawa, in an zo cirewa kuma a fara cire kafan hagu. Wannan annabi ya koya maka haka. Yadda ake shiga gida annabi ya koya maka, yadda ake fitowa ya koya maka, yadda ake shiga mutane da yadda ake mu'amala da jama'a. Babu wani abu da ɗan adam yake buƙata a rayuwarsa face annabi ya yi bayani akan sa. Shine Abu Dharr al-Ghifari da ya haɗu da wani Bayahuda yake tambayansa, yake ce masa an ce annabin nan naku Wai ba abin da bai yi bayani a kai ba. Kana nufin hadda tsuntsaye masu yawo a sama yayi magana kansu? Ya ce wallahi hadda tsuntsaye bai takaita ba, sai da ya mana bayani a kansu. Ya ce me ya ce muku akan tsuntsaye? Ce ya ce mana akan tsuntsaye, law kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqatukum kama razaqa at-tayr taghdu himasan wa taruhu bidana. Annabi ya ce da za ku dogara ga Allah gaskiyan dogara, to da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Tsuntsu ya kwana, wato ya tashi da safe yana jin yunwa, amma ko da maraice zai yi cikinsa ya ƙoshi ya cika, kuma bai tunanin na gobe, don ya san Allah shine da goben kuma zai kawo masa na gobe. Shi yasa su bayin Allah na ƙware wannan abin duk ba a gaban su yake ba. Idan bayin Allah na ƙware suka ci abinci yanzu, to ba su tunanin abin da za su yi sahur da shi. Sai a to ai lokacin sahur din na Allah ne, kuma zai kawo mana abin da za mu yi sahur da shi. Ka ji yadda su suke rayuwa. Me yasa ka ga lokacin da shi Bishrul Hafi al-Baghdadi da ɗalibinsa ya kai mai ziyara, Hamza ibn Dihqan, ya je ya ga yadda malam yake rayuwa cikin bukka, ya bar gari, sai yake cewa malam, akar makallahu, karatu na zo in yi a wurinka, na zo ne a yi mun karatun hadisi. Ka ko yanzu cikin tafsirin Ɗabari mun karanta hadisin Bishir, kuma na Bishrul Hafi din ne. Yace to mun zo ne kai mana karatun hadisi. Sai ce da shi, ashtahi an uhadditha wa inni idha ishtahaytu shay'an taraktahu, fa wallahi alladhi la ilaha ghayruhu ma aqaltu shiwa'an wala safali dirhamuhu منذ 40 sana. Yace ina jin marmarin in yi karatu, ya ce amma a yau na hau kan wani kadami, duk abin da raina ka so ya ce ba zan yi shi ba sai in Allah ne ya wajabta min. Yace wallahi bawa ba zai samu kyakkyawan alaka tsakanin shi da Ubangiji ba sai ya gina wata gada a tsakaninsa da son zuciyansa, hatta ja'ala bainahu wa baina hawahu sudda, sai ya gina wata gada a tsakaninsa da son zuciya. To shine nan Bishirul Hafi yake so ya gaya masa, to shi wani hali yake ciki? Sai ce fa wallahi ina maka rantsuwa da Allah, ma aqaltu shiwa'an, ban ci soyayyen nama ba, ban ci gasasshen nama ba, ban ci dafaffen nama ba, wala safali dirhamuhu, ko ban samu kuɗin halak wanda zan je in siyo tsoka ɗaya na nama ba, munzu 40 sana, yau shekara 40 ban sa nama a bakina ba. Kaga a nan maganan su sai daidai da ayyukansu, maganan su sai daidai da ayyukansu. Anan kawai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana, mu yi ƙoƙari mu rayu daidai da yadda Allah ya ajiye mu. In muka tsaya a haka sai mu zauna lafiya. In muka ɗaga daga wannan rayuwan, to za mu faɗa cikin matsala. Shine yanzu maganan da muka faɗi na sana'a. Babban malamin hadisi sai ka da an ce kana yabi'ul halwa, ya kasance yana sai da rake. Babban malami ba, amma har ya mutu rake yake sayarwa. Ku diba ku ga baban Imamul Ghazali, Abu Hamid, duk shaharansa har ya bar duniya bai da aiki sai da rake, kuma a wannan sana'an ya rayu, akan ta ya mutu. Babban malami a ce yankan farce yake, babban malami a ce sai da ruwan zaki yake, babban malami irin Imamu Shafi'i sai a ce hina kana bazzazan, lokacin Imamu Shafi'i yana dan koli, sai suka zauna lafiya, ba ruwansu da kwaɗayi, ba ruwansu da kallon ka yi musu kaza ko ka yi musu kaza, ba ruwansu da wannan. Ran da Allah ya wadata ka da kanka, to sai ka samu hutawa, su ma jama'a sai su huta da kai. Amma ranar da ya zamo ka kasa samu kuma ka kasa haƙuri, to dole fa kuma za a shiga faɗa da kai. In ka tafi nan, ka tafi nan, to sai mu koma ga Allah, mu roki Allah. Allahu ya gadabu in tarakta su'alahu wa bani adama fa hina yas'alu ya gadabu. Allah yana fushi lokacin da ka bar roƙonsa. Ka diba ka ga wannan karamci na Allah, da ka bar roƙon Allah sai Allah ya fara fushi da kai. Shi ko ɗan adam da ka fara roƙonsa me zai yiwu? Sai ya fara fushi da kai. Yau ka je gidan mutum ka ce wani wallahi jiya fa tsakani da Allah ban yi buɗe baki ba, haka na sha ruwan nan, ga kuma bashi da ake bi na. Yace nawa ne bashin? Wallahi sun kai 10,000. Yace to ga 15,000 wannan, ka je ka ci abincin nan kuma ka biya bashi. Ce to na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kaga dole ka ce wa mutum, ce anyawa ne wai lafiya kake, jiya fa na baka. Amma Allah shi kuma in yau ya baka, gobe ka kidawa sai ya fushi da kai. Shine ataraktu baban la yasuddu masafatan wa ataitu baban saddahu albawab. Haka za ka yi. Wani babban malami ne da ya zama a nan ƙasanmu. To da fada da safe duk sai an je fada an yi gaisuwa. To ashe malam ya dan samu wata matsala da sarki. Sarki sai ce mafadawa, in kun ga malam wani, shine Shak Abdullahi Fiqa, wanda ake ce da shi Dihlizul Ilm, aka ce suka ce in kun ga Shak Abdullahi Fiqa ya zo da safe, to ku rufe ƙofa.
Yana tunkarowa gidan sarki, kawai sai aka rufe ƙofa. Sai ce, me ke faruwa? Sai wasu yara suka ce, ai ranka ya daɗe, akar maka lawo, ranka ya daɗe da kansa ya ce a rufe maka ƙofa in ka zo. Sai aka ga malamin yana kuka, sai ya ce, a taraktu baban la yasaddu masafatan wa ataitu baban saddahul bawwab. Ya ce, jama'a, yau na bar kofan Allah da ba a taɓa hana ni in shigo wannan kofan ba ko yini ɗaya yau, amma gashi na zo gidan sarki wani an sa bawwab mai gadin gida ya kulle mun ƙofa. Allah ka zama shaida, har in koma gare ka ba zan sake dawa wannan gidan. Daga nan kuma shikenan yayi ban kwana, ya tafi kenan, an kama hanya an tafi. To ala ayi hal, mafi yawa in ka ga mutum yayi ilimi ko ya zama wani sufi mai gudun duniya, to sai ka binciki sahihin rayuwansa, sai ka ji wata matsala da ta ja shi zuwa ga wannan al'amari. Amma asali sai ka ga ba haka al'amarin yake ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa, la tal'anul makhluq fatarja Allah anatu ilaykum. Kar ku tsine ma mutum, wannan tsinon tana iya dawowa kanku. Domin me? Kadiba ka ga walakancin da aka yi wa annabi a Da'ifa. Suka jefe shi, suka fasa masa kai, suka fasa mai kafa, jini yana ɗibansa. Amma da mutanen Makka suka ce masa, ko sahabbansa suka ce masa, ya kamata a yi ma mutanen Ɗa'ifa bakar addu'a saboda abin da suka yi maka na cin mutunci. Annabi ya ce, ina fatan cikinsu Allah ya fidda tsotson wanda za su yi imani da abin da na zo da shi. A yau a Ɗa'ifa akwai kafiri ko ɗaya? Duk Allah ya karɓi wannan tafa'ul, kyakkyawan fata da manzon Allah yi. To ala ayi hal, haka ake so kowane da'awa za ka yi, kowane layi za ka bi, to ka lallaba shi. Annabi Isa yana cewa, ihtamilu min safihin wahidin kai tarbahu ashara. Ka yi haƙuri da wawa ɗaya. A ƙarƙashin haƙuri da wawa ɗaya za ka rinjaye wawaye 10. Ma'ana mutum ne ya zo ya maka mugun aiki, ya maka wauta, to kai kar ka mai wauta, sai ka saka mai da alkhairi, sai ka saka mai da alkhairi. Wani babban sufi yana zaune, sai aka ce masa, Allah gafarta malam, mun koji malam wani yana zagin ka jiya. Ni? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce, to ku jira ni. Ya shiga cikin gida, ya ciko masaki da dabino ƙore manya, wajen ƙore sai da ya ciko ƙore masu yawa. Ya ce a kai ma malamin nan, ku ce gashi ina gaishe shi. Aka ta akar makala, ko baka ji abin da muka ce ba? Cewa muka yana zagin ka. Ya ce a naji. Cewa kuka yana rage mun zunubi. To ina da masoyi a duniya irin wanda ya rage maka kaya? Ya ce don ina da abin zagi ne ya zage ni. Don Allah ku tashi ku kai mai. Suka tashi suka kai wannan dabino, mala a kunya ce. Kaga gobe ba za su sake dawa su haɗa wannan faɗan ba. To haka ake buƙata, shine ma'ana ihtamilu min safihin wahidin kai tarbahu ashara. In mutum ɗaya ya maka wauta, to kai masa haƙuri. Ka kalli tarihin Zainul Abidina rahimahullahu ta'ala. Lokacin da ya zamo ana azabtar da bayi a nan ƙasanmu, bawa sai kaga an daddake shi kamar yadda ake daddake bunsuru, a cire mai marena. Bawa sai a sa wuka ta yi ja a wuta, sai a nana masa ga huska, a ce ai shaida ne muka yi maka dan kar ka tsere. Ba kalan walakancin da ba a yi ma bawa. Shi ko wannan malamin babban malami ne, Zainul Abidin, wali ne mai karamomi da yawa. Sai ga kuyangansa ta ɗebo mai ruwa a shantali, lokacin sanyi ne. Tana zuwa kusa da shi sai ta yi tuntuɓe, kawai sai shantalin nan sai tsakiyan kan malam ratam, kawai sai shantali ta watsi. Ga sanyin ruwa, ga dukan da ta yi masa, ga kuma wannan kamar dutse take. Kawai sai malam ya hasala, ya cika, ya cika. Sai ta ce, malam, ka zama cikin walkazimin algaiza. Kawai sai ya zama kamar ya sace, kamar an sace taya. Ta ce ko malam, ka zama wal'afina anin nas, ka shiga cikin wanda Allah yake ce wal'afina anin nas. Kawai sai ce mata, wallahi na yafi miki. Ta ce masa, inna Allah yuhibbul muhsinin. Yace daga yau na mai da ke diya. Kun ga a nan ya mata karamci guda ko? To sai kuma Allah ya mai tukuici. Daga ranar sai ya zama ɗaya daga cikin manyan waliyan Allah, manya fa cikin waliyan Allah. Wata ran wani malami ya zo ya yi wa'azi, ya ce jama'a, daɗe wanda za mu yi a kabari, da wanda ya mutu zamanin Annabi Adamu da wanda zai mutu ƙarshen alkiyama, ya ce babu wanda zai fi wani daɗewa ko da kwana ɗaya cikin kabari. Duk daɗewan mu daidai za mu yi a kabari. Ce to ya haka? Zainul Abidin ya ce to ba a mamaki da ikon Allah, amma ni kan yau kan nayi. Yaya za a yi hakan ta kasance? Aka ce a haka Allah yake so kuma haka za a yi. Sai ce to Allah ya sauka. Shi dai yana da ɗan kaikayi a bakinsa. Sai Allah ya ce to kai da ka san mu za mu taɓa ka. Wanda ya san Allah in ya ja da ikon Allah, Allah ba zai ƙyale shi ba. Amma kai da baka san Allah ba, duk abin da in ma ka ce ƙarya ne, sai Allah ya ƙyale ka. Zainul Abidin sai ya shiga gida ranar Juma'a, Matansa ta ɗauki ruwa ta kai masa wajen wanka, ta dawo kan dutsen niƙa tana ta niƙa tana waƙa. Lokacin ana niƙa ne kan dutsen niƙa wanda ake ce masa raha, arraha ko Ibnu Raha. Tana ta niƙanta haka, ta kai ma malam ruwa. Malam ya gama wanka ya ɗauko kaya ya sa, kawai sai ya gan shi a wata ƙasa, ƙasan da bai ma san ina ba ne. Kuma Allah ya ƙyale shi a nan ƙasan, ya ci gaba da rayuwa a ƙasan. Ya zauna a wurin, malami ne mai ilimi mai tsoron Allah. Ya nemi aikin yi har aka bashi mata ya aura. Ya yi ta hidindimu, aka bashi jagoranci. Bayan shekara 40 malam ya shiga magewayinsa ya sake yin wanka, kuma ran Juma'a ya sa suturansa haka ya fito, sai ya gan shi a wancan bayan nasa na asali na gidan. Sai kuma ya ga matansa tana ta niƙa, ta ce, "Yau ko malam ka fito da wuri." Ce, "A na fito da wuri, na fito." Sai ce, "To ke mace ce, kwakwalwanki karama ce." Ai yana fitowa masallacin Juma'a sai aka yi ta, "Waye ko malam lafiya? Yau mallam fa ya fito da wuri, bai saba fitowa irin wannan lokacin ba." Al'amari sai mamaki. Sai malam ya hau mimbari yake ba su labarin abin, ya ce, "Jama'a, na yadda da ikon Allah gaskiya ne." Aka ce, "Me ke faruwa?" Ya ce, "Wallahi na bayyana wata ƙasa sai da na shekara 40 har aure na yi na hayayyafa can ina da ɗiya." Sai aka ce, sai wannan ya duba, yaushe malam ya zama makareci wai? To wannan karaman da ya bayyana ba a yadda da karaman ba jama'a, sai da 'ya'yansa suka ji labarin inda ubansu yake, suka yi ta ƙetarowa suna zuwa gaida shi tukuna duniya ta sallama ma wannan magana. To irin waɗannan in ka duba irin su ɗabaƙatul auliya da ka ji faɗan ya fi ƙarfinka. Allah yana da iko akan komi. Don haka haka Allah yake tasarrufa na al'amura mabambanta. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya samu cika da imani, kuma Allah ka samu gama da wannan duniya lafiya. Sai Allah ya ce, "Afala ta'qilun?" Shin ko ba za ku hankalta ba? Allah ya ce, "Wa kam qasamna min qaryatin," da yawa muka halakar da alƙarya, ai ahalaha, ai ba alƙarya muke nufi wa mutanen cikinta. Kanat zalima, da ta kasance tana zaluntan kanta, ko kuma ka ce kafira, da ta kasance kafira. Wa an sha'ana ba'daha qauman akharin, sai muka sake kawo wasu al'umma bayan wucewar waɗancan, muka sake kawo wasu al'umma na ƙwarai, muka kawo wasu al'umma na ƙwarai. Falamma ahassu ba'athana, lokacin da suka, wato lokacin da suka falka bisa ga wannan tsanani da muke ciki, ai sha'ar, wato suka ji ahalal qaryati bil ihlak, suka samu labarin ai Allah ya halakar da suwa ne da suwa ne. Idza hum minha yarkudun, sai ga waɗannan suka suna ta gaugawa akan aikin alkhairi, ya harabuna musri'in, suna gudu suna gaugawa cewa tunda suwa ne sun yi kaza an halakar da su, to mu kan ya kamata wato mu bari wannan abin. Sai yake cewa su, la tarkudu, ba sai kun yi gudu ba, warji'u ila ma utriftum, ko dai dawo bisa ga ni'imomin da Allah ya muku fihi a cikin wannan lokaci, wa masakinukum, da kuma mazaunanku, la'allakum tus'alun, ko cewa Allah madaukakin sarki zai tambaye ku bisa ga wannan ni'imomi da ya muku na duniya. Wannan abu da kuka yi, sun ji labarin an ce ai Allah ya taba halakar da suwa ne da suwa ne a wannan wurin, dan haka su ma bari su ruga da gudu su bar garin dan kar wannan musiba ta sake da. Aka ce ba sai kun gudu ba, ku yi haƙuri. Duk da ita sunnan Allah bata gushe ba, tana kaiwa tana kawowa. Misali in mun kalli sayyaha da Annabi Isa alaihi salam yayi, Annabi Isa yayi yawo sosai a rayuwarsa. To cikin yawace yawacen da yi, in ya je ga wuri sai ce, kun ga nan an yi wasu kaza, an yi wasu kaza, an yi wasu kaza. Wata ran yana tafiya da wasu almajiransa su biyu, shi Annabi Isa yana tafiya da su, yana ta nunnuna musu abubuwa na ma'aluma, kun ga wannan wurin kaza ne, wannan wurin kaza ne. Ana cikin tafiya kawai sai aka tsinci, wato yana tafiya da almajirinsa guda ba su biyu ba, da shi Annabi Isa shine na biyu. Yana tafiya da wannan ɗalibin kawai shikenan sai suka tsinci akwatin zinare a bakin hanya. Sai yaro ya ce ma Annabi Isa, ka gani ko ya annabin Allah, wannan akwatin zinare ne. Sai Annabi Isa ya ce, duniya kenan, hiyar duniya aqallu min alqalil, wannan ai duniya ce, ba aikin banza ce. Sai ce, a ni ko na so zinaren nan. Ya ce, a kar ka jawo ma kanka fitina, wanda duk kaga ya fara neman wannan to ya jawo ma kansa fitinar rayuwa. Suna tafiya sai hira ta, in Annabi Isa ya magana sai ya ji yaro ya bar amsawa, ashe zuciya tana can kan zinari. Sai ya ce, to tunda na ce maka fitina ne baka yarda ba, ya ce koma ka je ka ɗauki zinari, sai mu haɗu da kai a cikin gari ina dawo. Shikenan yaro ya koma yana murna, ya ɗauko akwatin zinari, yana tafiya sai ya haɗu da mutum biyu akan hanya. Da ya haɗu da su sai suke ce masa, malam mun ga kaman zinare ne ka ɗauko. Ya ce zinare ne. A to kuma gashi baka yi musu. Ce to ku zo ku riƙa mun sai mu zo mu raba gaba ɗaya. Shikenan sai suka riƙa masa. Ana tafiya sai suka jin yunwa.
Sai suka fidda kuɗi. Shi wannan ya fidda 'yan kuɗi wanda yake tafiya da Annabi Isa, su ma suka fitar da nasu. Aka ce a da ya ci abinci, a wata riwaya aka ce shi yaron mai zinare shi ya je siyo abincin, ya yanke shawaran ya sa musu guba a ciki. An kawo siga ta kai siga tara na wannan hikayan. Da yaron ya je siyo abinci, sai ya yanke shawaran, ya kawai na tsinci akwatin zinari ni kaɗai, wasu ƙatta su zo su yi mun shigogo a ciki. Da suka ba shi siyo abinci, sai ya siyo, waton ya sa abin nan ciki, ya sa guba, yana kawo musu, suka ci abinci. Ashe su kuma sun yi meeting, da ya kawo abinci mu kashe shi, in mun kashe shi sai mu ci abinci, mu ɗauki zinare mu tafi gida. Yana kawo musu abinci, wane yana kana hararata, yana kana mun kaza, sai faɗa. Guda ya tashi ya kama shi da kokowa, guda ya ɗauko icce, suka yi ta bugu sai da suka kashe shi har lahira. Ce to kaga yanzu mun kashe shi, sai mu ci abincin mu, mu raba zinare mu, kowa ya je ya arziki. Suna cin abinci, kafin su tashi daga wurin sai guba ta motsa, su ma gaba ɗaya sai suka faɗi suka mutu. Annabi Isa shi ko bai isa gida ba, sai ya biyo hanya. Yana biyo hanya sai isko ga mutum uku nan duk sun faɗi matattu, ga kuma akwatin zinare ba mai shi yanzu. Kaga fitinar duniya kenan. Ga akwatin zinare, babu mai wannan akwatin gaba ɗaya. Kun ga anan da bayin Allah na ƙwarai suka hangi haka, sai suka saki duniyan saki uku. Shine inna lillahi ibadan fuɗina ɗalliqu duniya wa khaful fitina fakkiru fiha walamma alimu annaha laysat li hayyin wadana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufana. Da bayan Allah suka ga kissan Annabi Isa, su kuma a wannan al'umma ne ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Imamu Muslim ya rawaito hadisin, Allah ya ji kansa, ya ce wani mutum ya sayi fili a wajen wani. Da ya sayi fili, an je za a gina wannan filin, ana cikin tonon foundation kawai sai aka tadda kunkurin zinari a ciki. Da aka tadda kunkurin zinari, sai ce a ɗauka a kai ma asalin mai filin. Sai ce ma guda, ce kai kana da ɗiya mace? Ya ce ina da ɗiya mace. Ta kai na aure? Ya ce ta kai. Ya dawo kan ɗaya, ya ce kana da ɗa namiji? Ya ce ina da shi. Shi ma ya kai na aure? Ya ce iya kai. Ya ce to ina ba da shawara a haɗa su aure, sai a ɗauki taman zinarin a ba su, su je can su ƙarata. Wannan shine hukuncin da alƙali ya yanke musu. To kun ga anan ya nuna musu cewa tunda su sun nuna ba su buƙata gaba ɗaya, sai ya ce to bari ya yi wannan matsala. Ko san alƙalai, Allah maɗaukin sarki kan buɗa musu basira, suna hango abubuwan da kai baka isa ka hango su ba, saboda yawan gwagwarma yau da gobe shi ma ilimi ne. Da haka muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya samu gama lafiya. Allah maɗaukin sarki kai mana muwafaka. Jama'a, nan ya kamata mu dakata saboda yanayi na lokaci. Muna cikin wannan karatu mun yi babban bako, kuma muna marhaba, ahalan wa sahalan da zuwan wannan bako namu, duk da ba bako bane, shi dan gida ne, amma dai muna iya ce mai bako a wannan gaban. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki yadda ya zo lafiya, Allah ya komar da shi gida lafiya, da kuma sauran baƙin mu gaba ɗaya da suka halarto yau makarantar. Muna da baƙi da yawa ƙwarai da gaske. Akwai su Alƙadi Malam Almustafa Balarabe, su ba baƙi bane, tunda muka fara tafsiri ba su taɓa fashi ba, kullum muna tare da su. Allah ya ƙara ma alƙali lafiya. Akwai Alhaji Bello, tunda muka fara wannan karatu shi kuma kamar yadda kuka sani kullum da shi muke yi. Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi da rashin lafiya, amma yau Allah ya bashi lafiya kuma ya fara fitowa. Allah ya ƙara mai lafiya. Akwai kuma Alaramma mai jan baki, shi ma tunda muka fara karatu bai gari, ya yi tafiya, amma yau Allah maɗaukin sarki ya kaddara masa dawowa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya sanya albarka da alkhairi baki ɗaya. Na'am. Amin ya rabbal alamin. Amin.
Amma ba'd, ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu, ina farin cikin haɗuwa da ku tare da yi maku sallama ta addinin Musulunci. Salamun min Allah alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Babu shakka Allah Ta'ala ya yi mana ni'imomi waɗanda ba su ƙirguwa, ba su ƙidaddaguwa. Yana faɗa a muhkami tanzili: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk yadda muka yi ƙoƙarin ƙidaddage ni'imomin Allah a kanmu, ba za mu iya ƙidaddage su ba. A wata ayar yake cewa: wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Haka Allah Ta'ala ya yi maku ni'ima ta zahiri da baɗini. Daga cikin ni'imomi na zahiri, Shine Allah Ta'ala ya tayar da malamai a cikinku, ya zama kuna tare da malamai masu kyakkyawar fahimta, waɗanda suke karantar da ilimi bisa ga wasaɗiyanci, ma'ana bisa ga sunna Annabi Muhammadu ta gaskiya, ba sunna ta propaganda ba, a'a, sunna ta gaskiya. Domin sunna Annabi shine haɗin kan musulmin duniya ga baki ɗaya, kuma ɓoye aibin wasu tare da faɗin alkhairinsu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka malam da alkhairi. Malam yana daga cikin malamai masu insafi a wajen karatunsu, shi yasa kowa kana iya iskowa a nan, da ahali da kowa ma da yake da kowace irin wato fahimta za ka iya samu ne a wajen malam. Ya zama masharabi na dukkan kowa da kowa, yana iya zuwa ya sha ya tafi. Allah ya ƙara malam lafiya, kuma Allah ya ƙara yawaita muna malamai masu irin wannan fahimta. Babu shakka wannan gwamnati, a duk inda mai girma gwamna ya tafi, yakan roƙi al'umma kan cewa a yi amfani da wannan dama da ni'ima da Allah Ta'ala ya yi mana na zaman mu rayayyu a cikin waɗannan kwanaki na watan Ramadana, mu yi amfani da wannan dama mu roƙi Allah Ta'ala ya yaye mana dukkan damuwar da muke ciki, musamman matsalolin tsaro da muke a ciki. A yau ɗin nan ma ko jiya an kashe mutane a garin Tsafe, a wurare da yawa ana ta ta'addanci. To amma babu abin da ya buwayi Allah, gwamnati tana iya ƙoƙarinta. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa sumtu sa'imi tasbihun, wai shi mai azumi a cikin watan Ramadana to yayi shu bai cewa komi ma, Allah zai ba shi ladan yin tasbihi, yana yin tasbihi kenan. To sai kuma Annabi ya ce wa naumuhu ibadatun, sannan baccin mai azumi a cikin Ramadana to ibada ne. Wa du'a'uhu mustajab, sannan addu'arsa laisa bainaha wa bainallahi hijab, da yayi addu'a Allah.